Littafin Jarabar Surkuwata kashi na 18. Hajiya, gaskiya wallahi ni ban taɓa ganin mace mai raki irin naki ba. Shi kenan, zan ƙyale ki, amma ina so ki min wani alƙawari cewa ba za ki ƙara nema na ba, saboda a zahirin gaskiya shine ba zai yiwu a ce muna mu'amala da ke amma kina da raki haka da yawa ba. Maganan gaskiya kenan. Haba Aliyu, kai ma ka san cewa ka yi min abun da ya wuce ƙoƙarina ne. Ka san ka yi mini abubuwa wanda hankali ba zai ɗauka ba. Ya za a yi ka ta yi mini abu ɗaya kuma ba sassautawa? Kai ma ka san dole ne zan gaji kuma dole ne zan ji ka ishe ni. Ya kamata ka dinga la'akarin cewa kana da sandan girma mai kaurin gaske. Ba zai yiwu a ce ka haɗa kanka da wasu ba, ko ba haka ba? Ba zai yiwu a ce kamar yadda kake ganin wasu suna yi, kai ma ka ce za ka yi haka ba, ko ba haka ba? Ka kalla sandan girman ka fa. Hannu ta kai ta riƙe sandan girmansa, shi kuma ji ya yi wani sha'awansa da ƙaunarta ya ƙara mamaye shi. Ya ce, Hajiya, kina fa riƙe min sandan girmana. Dole zan ji wani kala, dole zan ji wani canji. Zan ji kawai ina da buƙatar in turmushe ki ne. Gara in za ki yi magana, ki yi magana kawai ta iya fatar baki. Ta ce, haba Aliyu, saboda na riƙe maka sandan girma shi ne za ka iya jin wani kala har ka ji abun da ba haka ba shine ka ƙara turmushe ni. Amma kin san yanzu haka ma ai na ɗaga ki ne saboda kina ta min raki ko? Kin san yanzu ma na ɗaga ki ne saboda ba na so a ce ranki ya ɓaci. Na fi so na miki komai da son ranki. Amma kuma ya za a yi kuma kina riƙe min sandan girma na? Kin san dole zan ji abubuwa na sun harba. Ta ce, Aliyu kenan. Idan dai taɓa maka sandan girman da na yi maka a yanzu zai sa sandan girman ka ya tashi, to na ƙara taɓawa ya tashi magani. Ai tana ƙara taɓawa ba ta janye hannunta ba, ya ƙara riƙo ta ya matse ta gamgam a jikinsa. Ya cusa hannayensa guda biyu a ƙasan ɗan dabinonta. Wani ƙara zura mata yake. A take Hajiya ta buɗe baki tana faman so ta masa ihu. Haɗa bakinsu ya yi waje ɗaya ta ci gaba da faman ihunta. Sautin ihunta na shiga cikin bakinsa. Babu wanda zai ji me yake faruwa. Asali ma Hajiya, wato surkuwarsa kenan, da take cikin ɗakin ma ba ta jin abin da ƙawarta take faɗa. Ita kaɗai ta san me take faɗa. Aliyu shi ma kansa da bakinsa ya haɗe da na Hajiya ba abin da yake da fahimta. Kawai ya san cewa dai tana ihu, amma kuma bai bata daman ihun ɗin ya fito waje ba. Ta yi buge-buge, ta yi karaji, ta yi duk iya ƙoƙarinta, ta yi duk iyayenta domin ta samu daman ɓamɓare jikinta da na Aliyu. Amma ina, abun ya ci tura. Aliyu ya fi ta ƙarfi. Ba yadda za a ce za a haɗa ƙarfin mace da namiji. Hajiya surkuwan Aliyu ta yunƙuro domin ta dakatar da Aliyu. Hannu ya ɗaga mata ya ce, dakata, ba da ke ake yi ba. Ki bari idan an shigo gonanki sai ki magana. Saboda yanzu ina jin abun da nake ji a yanzu. Ba na so na samu rashin jin daɗin abun da nake ji. Ya kamata ki yi haƙuri ko? Ta ce, haba Aliyu, na gane gaba ɗaya fa ta fara fita a hayyacinta. Ai so nake na yi mata abun da za ta gane cewa ni da ita akwai bambanci. Sannan ta gane cewa ni ba kanwar lasa ba ne. Ya za a yi muna magana da ita tana faman yi min wani tsigali, tana faman gaya mini abun da ya kwana a bakinta. Ba fa kwarto ba ne ni. Sannan ba wai ina mata wannan abun ba ne saboda na rasa wanda zan je in samu na yi mata. Ga ki nan ina da mata, sannan kuma idan na so zan iya nema a waje na yi abun da nake da buƙata. Wacce ma suka fita ma yara masu jini a jaka ma. Amma ya za a yi na zo zan yi mata abu saboda ke fa nake yi mata. Amma a ce tana min wani gatsali, tana min wani yanga da wani abubuwan da bai kamata ba. Shi yasa dole in bata lafiyan jikinta. Dole ne in yi mata abun da za ta ji cewa ba za ta ƙara yi min makamancin wannan abun ba. Ba ma ni ba, Ko da wani ne za ta bi shi yadda ya kamata, ba wai irin na Izza da sauran abubuwan da take yin nan ba. Hajiya ta ce, "Haba Aliyu, to ai yanzu kan ta ji." Hajiya, na gaya miki ba ruwanki. In ko ba haka ba, ke ma fa Hajiya zan yi maganin ki. Ikon Allah, shegiya bariki. Wai suruki ne yake cewa surukuwansa babu ruwanta, idan ba haka ba zai maganin ta. Haka Hajiya ta ja bakinta ta yi shiru, ba don ta so ba, saboda tana tsoron abubuwan da zai je ya biyo baya. Kada Aliyu ya riƙe ta a gidan ƙawarta ya ce sai ya ba ta sandan girma. Hakan ne ya sa ta yi haƙuri ta bar sa. Aliyu shi kuma ya dawo ya ci gaba da abin da yake yi, sai da ya ba da tabbacin cewa Hajiya fa ta yi sanyi, ta galabaita, ta fita a hayyacinta, ta galabaita, ta yi sanyi, ba za ta iya taɓuka komai ba. Kafin nan fa ya ɗaga ta ya ce, "To Hajiya, yanzu kan dai zan bar ki haka saboda na kalla kin yi sanyi." A sai Hajiya kan already ba ta dai suma ba kan, amma kuma ta sake jikinta, ta yi walaye a ƙasa, tana mai da numfashinta a hankali hankali. Ba ta ji za ta iya ɗaga hannunta guda ɗaya saboda tana jin abin da ake faɗa, amma ta kasa taɓuka komai. Ta rasa yaya ma za a yi ta iya taɓuka wani abun kirki saboda yadda Aliyu ya gama bata a jikinta. Haka ta yi shiru ta yi lamɓo tana hutawa. Ta ɗauki tsawon minti 5 a haka, ko da motsin kirki ma ba ta yi. Wannan kenan. Aliyu ya ce, "Hajiya, to ya labari ne?" Ta ce, "Aliyu kenan, gaskiya ne, jarumin gaske, ka fidda ƙawata a hayyacinta, ka sa ta tana ta jin zafin ƙasanta. Yanzu ya kenan?" Eh, to kin san dai ba zan wuce haka kawai ba ko? Ba zan wuce hannu rabbana ba ba tare da na samu ɗan ƙari ba. Daman inda kaman ba kowa ne zan wuce abuna. To amma tun daga ki nan, kin ga ya kamata a ce kin ɗan bani dama ke ma, ko ba haka ba? Na ɗan yi abun da ya kamata. Ban gane ba Aliyu, ban fahimci abin da kake so ka ce ba. Haba Hajiya, na san Hajiya kin fahimci abin da nake nufi. Kawai dai kina basarwa ne. Ya kamata ki bani dama domin na ɗan more ki Hajiya. Ta ce, "Aliyu, gaskiya bai kamata ba, saboda ka ga yanzu a nan ba wai muna gidanmu ba ne, muna gidan mutane ne. Bai kamata ka ce za ka more ni a nan ba." A'a Hajiya, kada ma ki fara wannan maganan ɗin. Kada ma ki fara, saboda da ke da wannan Hajiyan ɗin halinku ɗaya kuma ƙawaye ne. Me zai faru saboda na yi a kanta kuma ke ma na dawo kanki na yi? Ni ban ga wani aibu ba, ban ga wani abun da zai faru ba. Saboda haka kawai gara ki bani domin na yi miki, na yi abun da ya kamata. Hajiya ta ce, "Gaskiya Aliyu ba zai yiwu ba, ba zai yiwu a ce in baka kaina ba. Gaskiya ka yi haƙuri." Hajiya, kina gani yanzu idan kika yi min haka, kin yi min adalci? Ta ce, "Ban gane na yi maka adalci ba. Haba Aliyu, ai ya kamata a ce ka bani hutu zuwa wani lokaci." Hajiya kenan. Gaskiyan magana ba zai yiwu ba Hajiya. Shine maganan gaskiya. Kada ma mu tsaya muna yaudaran kanmu. Maganan gaskiya kenan. Ya za a yi kura a daji ga nama nan a hana ta ci? Ke ma kin san hakan gaskiya ba mai yiwuwa ba ne. Gara kawai ki bani dama domin gaskiya in ɗan more ko da babu yawa ne. Aliyu kenan. Gaskiya Aliyu baka da kawaici. Gaskiya Aliyu idan haka min haka, ni wallahi baka min adalci ba. Ka bari dai sai mun koma gida. Hajiya, wallahi sai dai ko me za ki faɗa ki faɗa. Amma dole Hajiya sai na more ki. Gaskiya Hajiya sai na sha zumanki a wannan gidan kuma a wannan ɗakin ɗin. To shi kenan, tun da kai baka iya kawaici ba kuma baka da ta ido, to sai ka yi magani ai, ka yi magani. Hajiya kenan. Hajiya ki bar ganin fa cewa ke surukuwana ne. Dole fa sai na sha zumanki. Saboda babu yadda za a ce Hajiya na bari ki tafi ba tare da na ɗan sha zumanki ba.
Kawai ki haƙuri ki bani haɗin kai. Hello? Aliyu ya ce, Hajiya ta, wani ya aka yi ne? Wai ke kan Hajiya, mene matsalan ki ne? Ni matsala ta shine ka bari mu koma gida, kada mu yi abin kunya a gidan mutane. Ab, Hajiya baki da damuwa. Ƙarasowa ya yi gabanta, ya dafa kafaɗanta, ya haɗa ta da jikin gini ya matse ta, yana ƙura mata na mujiya. Ya ce, Hajiya ta kenan, Hajiya ta kuma surkuwata kuma abokiyar more rayuwata. Gaskiya ba zan iya bari sai mun koma gida ba, saboda a zahirin gaskiya ke baki san cewa me nake ji ba. Ni kaɗai na san me nake ji, ni kaɗai na san abun da nake ji, ni kaɗai na san ya abubuwa na ya kasance. Saboda haka kawai ki yi haƙuri Hajiya, ki bani dama domin na more ki yadda ya kamata. Shine kawai iya abun da na san zan iya faɗa miki kenan a yanzu. Aliyu kenan, ba zan iya jan daga da kai ba, haka zalika ba zan iya yin musu da kai ba. Duk inda ka yanke ka yi kawai shi kenan. Duk abin da ka ji ya zo ranka kawai ka yi shi. Ba abin da zan ce maka. Ya ce, af, Hajiya kenan, in ma za ki ce wani abu, ai daga baya kenan. Gara ki yi haƙuri ki bani dama na yi abin da ya kamata. Shine kawai. Ba wai ki tsaya kina ta yi mini wani alaye ba ko wani dogon turanci ba. Aliyu kenan. Aliyu, yanzu ni ce nake maka dogon turanci? Ba haka nake nufi ba. Kawai dai ina gaya miki abin da yake ne. To shi kenan Aliyu, yanzu me zan ce maka? Haka ya fara gangarowa da hannunsa daga kafaɗanta da ya dafa, yana gangaro da shi har ya zo da hannunsa kan na shanunta ya ɗan shafa wani laushi da ya ji a hannunsa mai daɗin gaske. Ya ce, kai Hajiya, ba laifi fa Hajiya, kina da abubuwa a Hajiya yadda ya kamata. Hajiya, Allah ya hore miki abubuwan nan babu laifi. Akwai ki da dukiyan Fulani sosai yadda ya kamata. Wato Hajiya, ki yi haƙuri ki fahimce ni. Ke ɗin ne Hajiya, kina da abun morewa ne. Bai kamata a ce na bar kaina ya yi murfi ba tare da na ɗan taɓa su ba. Ta ce, to yanzu kam ba gashi ba ka taɓa ba kuma kana ta yin abun da kake so ba. Ni yanzu me zan ce maka? Ai ni yanzu ba abun da zan ƙara ce maka. Sannan kuma ba zan yi yunƙurin cewa zan hana ka ba, saboda ko da ace na yi yunƙurin hana kan ma ba bari za ka yi ba. Ba za ka fahimce ni ba, balle ka yi abin da ya kamata. Hajiya kenan, Hajiya nawa. Ai Hajiya, ke kin san cewa wanda ya ƙuna, ko in ce wanda yake hannu kamar ni a yanzu, dole ba zai fahimce ki ba, dole ba zai fahimci me kike so ki ce ba. Kawai ni dai kawai ki yi haƙuri ki ban dama domin na koya miki karatun ABCD. Aliyu kenan. Ai ni Aliyu, wani lokaci jarabanka ƙara bani mamaki yake. Hajiya kenan. Ni ɗin ko? Ta ce ƙwarai kuwa. Zare mata dogon rigar ta yayi, ya yadda shi a gefe. Ɗan abubuwan da suka rage a jikinta shi ma ya cire. Ya yi romantic ɗin Hajiya sosai yadda ya kamata. Kafin ya gangaro da sandan girmansa ya kaɗa ya kaɗa, ya ɗan ɗaga mata cinyarta guda ɗaya ya shige ta a hankali. Sai da ya shige ta babu laifi, abubuwa sun shiga mata sosai yadda ya kamata. Hajiya har da wani tuno da ta yi time da ta fara shan sandan girma a rayuwanta. Lokacin tana 'yar shekara 16 ko 17 a duniya. Wani ɗan ajinsu ya kama ta ya ɗan soka mata sandan girma, ta sha ihu sosai, ta yi raki iya raki. Shi kuma ɗan ajin su nan ba abin da ya dame shi, kawai sarrafa ta yake yadda yake da buƙata. Hajiya tana tuna wannan ranar ɗin, ba ƙaramin kuka ta yi masa ba, saboda tun da take a rayuwanta ba ta taɓa sanin yaya sandan girman ɗa namiji yake ba. Amma lokaci ɗaya wannan abokin nasa kuma ɗan makarantar nasu shi ne ya shige ta sosai yadda ya kamata. Dama shi already tsohon hannu ne, ya riga ya saba. Ita ɗin ne Hajiya dai sai a hankali, bata san ya dawan garin yake ba. Shi yasa kawai lokacin da ya shige da take ta faman ihu, rakaji, magiya, waye, ta faɗi wannan ta faɗi wannan. Yaron nan ba ƙaramin aiki ya ba ma Hajiya ba. Wannan kenan. Bayan ta dawo da dubanta kan Aliyu, Aliyu ya ɗan shimfiɗe ta a wannan kan kafet ɗin da yake tsakar ɗakin ɗin.
Ya ɗan baje ta, sunkuyowa ya yi kawai ya fara tsotson ƙasan Hajiya. Yana tsotsa yadda yake da buƙata. Ita kuma Hajiya sai raki, sai wani sambatu, sai wani nishe-nishe, sai wani ife-ife take yi. Ta faɗi wannan, ta faɗi wannan. Ita kanta gaba ɗaya ta ma rasa ta ina za ta fara yi. Shi kuma Aliyu ba abin da ya sha masa kai. Abin da kawai ke gabansa shi kaɗai yake ayyanawa. Ba wai abin da Hajiya take da buƙata ba. In ana da son ran ne kawai ya barta, shi kuma ya ce ba zai barta ba. Ya yi abin da ya kamata sosai, ya yi iyayensa sosai yadda ya kamata. Daga bisani ya ce, to Hajiya, yanzu kan dan sassauta miki, dan ƙyale ki, saboda na kalla ke ɗin ma za ki iya fita hayyacinki sosai. Haka ya ƙyale ta, ya ɗauki wandonsa ya ɗaura. Har zai fita ya koma ɗakin, ya shiga toilet ya yi wanka sosai, sannan ya maida kayan jikinsa ya wuce. Babu inda ya zame sai gida. Yana shiga gidan kuwa wa zai gani a gidan ɗin illa abokinsa da kuma matansa sun zo duba sa ne dama already kuma baya nan. Matarsa kuma tana gefe tana haɗa musu breakfast. Ya ce, kai abokina shaggen, ya kake ne? Ya ce, kai ƙalau fa, kai kuma zuwa babu sanarwa. Ya ce, wallahi ai na son maka bazata ne. Kai abokina, gaskiya ne. To ya labari? To ya labari ne? To labari fa shiru ne fa, ba wani abu ne. Kai dai bari kawai. Allah abokina, ka bari kawai. Ka ce gari dai ya ci wuta. Kai ai ba a cewa komai ai. Gari gaba ɗaya na gaya maka ya kama da wuta. Ba wani abun da yake saiti. Aliyu ya ce, Fatima, barka da gida. Ta ce, yauwa Aliyu, ka dawo? Na dawo. Ya aiki, ya kuma ofis? Ya ce, ofis alhamdulillah. Je ki haɗa mini abubuwa, ina zuwa ko? Ta ce ko. Haka ta miƙe ta shige abunta ta je haɗa masa abubuwan da ya kamata. Aliyu ya ce, abokina to ya? Kai kai dai bari kawai. Abokina, ya na kalle ka wani kala ne? Ya zo mana. Ya ce, to ya, me ke faruwa ne? Kai abokina, na kalle ka fa gaba ɗaya ban gane maka ba. Abokina, daga ina kake? Kai kai wallahi kana da problem wallahi. Daga ofis mana. A'a, ban da dai ofis. Gaya min gaskiya. Daga ina kake? Kai wallahi kai ba. Ha, to ba gara in tambaye ka ba. Daga ina kake? Daga sama. A'a, ba haka ba ne. Kawai dai ina so in san daga ina kake ne saboda na kalla gaba ɗaya yanayinka ya wani sauyawa ne. Gaskiya ni fa bana son sa ido. Abokina, ba gaya min daga ina kake ba wani abu ne? In ka gaya min ma to wani abu ne? Haba, ina so kawai in shina ne. Na gaya maka daga sama nake. To shi kenan. Allah ya baka haƙuri. Ni ba wai na gaya haka ba ne da wata manufa. Kawai na faɗa haka ne dai saboda in san daga ina kake. To na ƙi na faɗa. Na ƙi na faɗa na ce idan na ji matsa ka ga ai sai na faɗa ai. Kai abokina, kai wallahi ka fiye ɗaukan magana da zafi wallahi. Ba haka ba ne. Ya kamata ka gane cewa ni gaskiya ba a yi mini haka. Zo mana abokina, wa taɓa min kai ne? Aliyu ne ya ja shi gefe ya ce, kai ya kake haka ne? Kana magana irin wannan a idon mutane. Ba ka san gaba ɗaya kowa so yake zura idon shi da kunnensa ya ji abin da ke faruwa ba ne? Ya ce, kai abokina, ka sa ni a seti. Ai ni gaba ɗaya wannan setin ban ɗauko ba. To ya, daga ina kake? Tun daga na ce in gaya maka. Na je gidan wata ƙawata ce. Mun je mun ɗan huta. Shaggen duniya. To ya labari ne? Kai labari na fa ƙalau fa, ba wani abu ne. Wallahi shiru ne in gaya maka. Amma na zo ne fa akan dan ajiye maka yarinyar nan mu wuce har Allah kuma na zo baka nan. Allah. Wallahi kuwa. Gashi yanzu kuma kai ɗin ma ka taho daga alƙarla ne. Wallahi kai dai bari kawai. To yanzu ni ina so in wuce. Kawai ina ga zan koma gida. To shi kenan, ba wani abu. Jan hannun matansa ya ce, to abokina, mu kam mun wuce. To shi kenan, ba wani abu, sai an jima. Wannan kenan. Aliyu ƙarasa cikin ɗakin yayi, yana ƙarasawa ko ya kalla matan nasa ta haɗa masa breakfast, abubuwa masu kyau yadda ya kamata. Ya ce, kai wallahi kaman kin san wallahi yunwa nake ji. Sorry, breakfast na ce ko lunch nake so in ce. Ta haɗa masa sosai, babu laifi. Abubuwa sun yi kankama sosai yadda ya kamata. Zuwa ta yi ta kama hannunsa ta ce, mijina, mu je ka yi wanka ka zo ka ci abinci ko? Ya ce, a'a, ni gaskiya abincin da aka dan ci. Ta ce, a'a mijina, don Allah mu je ka yi wanka kafin ka ci abincin nan ko?
Haka take wani shagwaɓa a idonsa, tana masa wani shagwaɓa. Aya dan Allah Aliyu, ka je ka yi wanka. Gaskiya ba zan yi wanka ni kaɗai ba, in kina so na yi wanka to mu je mu yi tare. Ni yanzu na yi, to shikenan, ina ga bakya so na yi kenan. To shikenan, mu je mu yi wankan ɗin. Haka ta kama hannunsa suka wuce bayi domin su je su yi wanka ya zo ya ci abinci. Kai, gaskiya aure ya yi fa. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello. A nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode sosai.